وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma a wannan yammaci, bisa ga yadda da horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, yau za mu tashi akan darasi na 12, shekara ta 1447, insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah ta'ala Alhayyu Alqayyum da ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan gaskiya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Ababe da muke roƙon Allah a wannan wata na Ramadana, muna roƙon Allah ta'ala dukkan alkhairin da muka roƙa Allah ya bamu. Sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Kada a manta da addu'o'inmu da aramma a saba a ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Ku kiyaye, ba kura ba. A ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Idan ka ji an ce mutum aniyarsa ta bi shi yana ta faɗa, to aniyar ne ba ta da kyawu. To aikin alheri muke, muna roƙon Allah ya saka mana da aniyar tamu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ababen da suka dame mu a Najeriya Allah ya magance mana. Ƙalubale na tsaro, ƙalubale na lalacewan tarbiyya, ƙalubale na jahilci, ƙalubale na son rai, ƙalubale na talauci da kuncin rayuwa da makamantansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana wajen magance irin waɗannan matsaloli a al'ummancenmu da kuma ɗaiɗaikunmu. Baya ga wannan, muna addu'a kuma Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ababen da suke faruwa ba alkhairi ba ne su faru. A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta, United Arab Emirates an yi harbi a cikinta, Bahrain an harba ababe a cikinta, Kuwait an harba ababe a ciki, Oman an harba. A duniya babu wani wuri tsibiri da ya tara al'ummar musulmai irin wannan wurin. Kuma mu riƙa gane ainihin international policies da ƙur'ani ya karantar, musamman ga wanda ya fahimci tafsirin Suratun Rum, zai gane cewa dole in abu ya zo internationally mu riƙa kula da shi a mahanga ta ilimi ta hakika, kuma mahanga da babu son rai a cikinta. Duk ɓangaren da ka duba, yaƙin nan ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, kuma an tunzura juna, an ya koma tsakanin junan a yanzu. Duka wannan ba alheri ba ne. Babu alheri ta kowane ɓangare da fara faɗan da aka yi a wurin. A yanzu daga farawa, a cikin yara ƙanana an samu an kai sama da yara 100. Waɗannan yaran, ko me ka ɗauka, menene laifinsu a wurin Allah? Bare kuma a wannan duniyar, menene laifinsu? Don haka yaƙin ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, ci gaba da shi ba alheri ba ne. Guduma da za mu iya bayarwa mafi girma shine ta addu'a. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake azzalumi, Allah ya karya shi. Duk wanda aka zalunta, muna roƙon Allah ta'ala ya bi masa kadunsa. Abinda ba za mu iya ba bai fi ƙarfin Allah ba. Allah ta'ala ya wuce mana gaba a kai, ya zaunar da Gabas ta Tsakiya lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da dukkan ƙasashen duniya lafiya. Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta ko ina suke a duniya. Allah ya karya wanda ya zalunci ko ina yake a duniya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi.
اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا بسوء فعليك به. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a duniya gaba ɗaya da ƙasashenmu. In akwai tambayoyi? To, an samu ƙarin tasha guda ɗaya da ke sanya wannan tafsiri ɗin. An samu na 101 kenan. Jiya mun tsaya akan na 100, yau an samu ƙarin na 101, Badeggi FM 90.1 Radio Minna, Niger State, daga 8 zuwa 9 na dare, wanda ya ɗauki nauyi Sanata Abubakar Sani Bello Kontagora. To, Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya biya mar bukatunsa na alkhairi. Duk wanda suka ɗauki nauyi tare da shi ɗin tun daga na ɗaya zuwa na 101, Allah ya biya su da gidan aljanna, ya albarkaci zuriyarsu, ya ji magabatansu. Ina shigo wannan naga akwai wasu 'yan uwa da suka tare ne daga Nijar. Ina fitowa a mota kuma naga a cikinsu akwai dattawa da fiska ta kamala. Sai dai ban tsaya ba saboda ana karatun Ƙur'ani, aran ma na yi, kuma wasiya da aka mana a ƙur'ance da a sunnance shine ba ma karatu ana karanta Ƙur'ani. Da wannan nake ba da uzuri, in ba a surutu in ana karanta Ƙur'ani, afuwan, ba a surutu in ana karanta Ƙur'ani. Duka sai a kiyaye. Da yawa sukan taran in na iso, ba wai walakanci ba ne kawai sai na yi sallama na yi murmushi na wuce. Tarbiyya ce na cewa in ana tilawan Ƙur'ani mu yi shiru. Ni kuma ina ga na ɓata maka rai ban kula ka ba ya fi sauƙi da na saba umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So shi yasa nake wannan bayanin, ana karanta Qur'ani duka mu yi shiru, bana magana. Na biyu kuma, da yawa sukan taso garuruwa da yawa su zo tafsiri, su ce sun zo su ganni su yi meeting. A irin wannan harka ta Ramadan da muke ciki, ina za ka taso daga wani gari rana ɗaya mutum 10 su zo, 20, ina zan iya yin meeting? Ina da harkoki da yawa. Akwai lokaci ne na sallah, lokaci ne na karatun Qur'ani, lokaci ne na tafsiri. Yanzu irin yau na zo na yi tafsirin mata, ina koma gida a zahar tayi, la'asar kuma na fito na maza. Sannan zuwa an jima kaɗan akwai shan ruwa, akwai sallan tarawihi, akwai kuma lokacin da mutum yake buƙata ya karanta Qur'ani. Dole a riƙa mana uzuri. Mun tsaye da duk wata harka tamu a duniya, kawai wannan harkar muke yi ta addini. Ashe tun da mu mun haƙura da harkar mu ta duniya saboda watan Ramadan da alherin, sai a mana uzuri in ba a samu lokacin mu ba. Da kula ga wannan, duk wanda ya zo daga nesa akwai kwamiti a nan baya da aka shirya, za su gan shi su karɓe shi a matsayina. In na samu dama, suna shirya meeting na gana da mutane ko da minti 5 5 zuwa 10. In ban samu dama ba, to aminu uzuri, yanayi ne na Ramadana. Muna fatan bayan Ramadana insha Allah za a samu daman yin haka. In akwai wani abu muhimmi tare da su, babu laifi mu gaisa insha Allah. Ina injiniya? Me gaisuwa ne kawai? Daga ina ne? Na'am, assalamu alaikum. Ina shugaba din yake? Ya zo mu yi musafaha ko? Zo in dan taba hannunka kaɗan. Assalamu alaikum. Ana lafiya? Daga wani gari?
Daga Agadas.
Oh, daga Agadas, can wajen Damagaram.
Insha Allah.
Birnin ilimi ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. An zo lafiya ko? Ya ayyuka? To, Allah shi albarka. Alhamdulillah, Allah ya muku albarka. To, muna godiya duka ko? An ce jirgin ku yanzu ne ko? Karfe nawa?
Karfe 10 ne na dare.
A to, ai kuna nan ƙarfe 10 kan daga nan zuwa airport ai minti 30 ne ko 40. To, muna maraba da zuwan ku. Allah ya taimaka, Allah shi jagoranci. Mun gode sosai sosai. A gaida yan uwa mutanen Nijar ko? Insha Allah ta'ala. Mun gode da Allah ya sa ba a yi fada tsakanin ƙasashe biyu ba. Mun gode wa Allah da ya karɓi addu'ar mu, dan fadan babu alheri. Addu'a muka yi ta yi, Allah ta'ala kuma ya taimaka ba a yi ba, da kuma shiga tsakani da yan uwanmu suka yi ta yi, Allah ya biya da gidan aljanna. Alheri ne na cewa an zauna lafiya ba a yi fadan ba, insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah, akwai tambayoyi masu munasaba babu laifi a fara da su ko?
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum.
Na'am.
Allah ya ji kan iyayen malam tare da na alaramma."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya.
Ya ce ina matuƙar ƙaunar ku saboda Allah.
Na'am.
Yake cewa malam
Allah da kake ƙaunar mu don shi, muna roƙon ya ƙaunace ka.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, shin menene makomar masu kallon tafsirinka online live? Shin da duk Shin duk ladansu zai kasance da wadda suke zuwa physical masallaci su saurari tafsiri?
Amma kai ma kana son kanka da yawa.
Daga Honorable Amiru Bashir, malamin gona, Kano.
Honorable Bashir, ka so kanka da yawa. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, akwai littafinsa na Al-Ilm, ƙwaya ɗaya ne. A shafi na 139 ya yi magana akan matsayin bibiyan darussan addini ta online ko kuma ta cikin cassette, wanda ba sai ka je wuri ba, za ka iya amfanuwa da shi. Na farko ya ce dole mu amince abubuwan da ake online na koyan ilimi da kasusuwa na bidiyo da audio da satellite stations, ya ce mu amince duka ni'ima ce daga wurin Allah, kuma ni'ima ce mai girma ta ɓangaren da idan abu ya gagare ka zuwa da kafa, to da a rasa gaba ɗaya akwai hanyar da za a amfana da shi. So da haka wannan ni'ima ce mai girma. A yanzu da muke karatu na akwai masu bin mu ta kafofin sadarwa, wani daga Niger, wani daga Kamaru, wani daga Ghana, wani daga Ingila, wani daga America, wani daga Saudi Arabia, wani daga Dubai. In yau kace a yi comment a section, kowa ya faɗi ƙasar da yake, to idan ka je sai ka sha mamakin ka ga adadin mutane daga ƙasashen da suke sauraro. Wannan ni'ima ce daga wurin Allah. Shekarun baya babu wannan ni'ima din kwata-kwata. Iya abin da ka je a nan kake amfanuwa da shi. Akwai lokacin da kaset din ma babu shi, iya abin da ka je zahiri shi kaɗai ka samu. Sai ya ce wannan ni'ima ce mai girma daga wurin Allah, kuma hanya ce ta neman ilimi, hanya ce da akwai albarka, hanya ce da ake kuma samun a yi saving lokaci da kuɗin kashewa da makamantansu, kuma hanya ce da ake samun lada a ciki. Duka waɗannan alkhairin suna ciki. Amma cewa daidai ne da kuma wanda yake zuwa wurin ya zauna, sai mu ce a'a. Shi yanzu da muke Abuja, akwai wanda a cikin Abujan yake, yana nan a Wuse 2, amma online yake bi saboda yana da intanet na kyauta unlimited a gida. Wani kuma a nan daga Nyanya ko Kuje ko daga Gwagwalada ya taso ya zo ya kashe kuɗin mai, Uber ko abin da ya kama da haka. In ka ce ladan su ɗaya ne da Allah, wanda ya zo daga nesa an mar adalci? Ba wai zuwa wa'azin kaɗai ba, shi tafiyar duk taka kafa da kai don zuwa neman ilimi ibada kake, kana da lada. Ai gashi ko cikin Arba'una Hadith, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hadisi ne a cikin Arba'una Nawawi. Ai ko hadisi na nawa zai zama? Na 36 kenan. Kaga duk wanda ya kama hanya na neman Allah sauwaƙe masa hanyar shiga aljanna. Sai ce man salaka tariqan. Kaga shi akwai tattaki don zuwa wurin, ana tafiya. So wanda bai yi tattakin bai ji daga gida, yana da ladan sauraro, zai karu da ilimi da makamantansu. Amma wanda ya je ido da ido, da izinin Allah ya fi shi lada da falala. Amma bisa ga ijtihadi na technology kuma, idan ana yi online kuna tare, to muna fatan kuma Allah ta'ala ya baku ladan majtama a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahama wa dhakarahumullahu fi man wa hafathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, ko hadisi na 2699 zai zama kenan. To kula ga wannan, muna fatan wannan falalan kuma Allah ya tara, saboda yanzu nan da muke ciki muna physical world ne. To akwai biological world, duka muna cikinta. Sannan akwai kuma virtual world. Wancan virtual world ne. To muna fatan ladan da aka bawa na physical world na taruwa ɗaya, wanda suke virtual world ma Allah ya ba su wannan lada. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, shin mutum kan iya karanta Alƙur'ani da kansa ba tare da an biya masa ba in ya iya haɗa baki? Daga Mabello Junior.
Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a fahimtar su, ga mai koyan karatun Ƙur'ani ba daidai ba ne ya koya wa kansa karatun Ƙur'ani. A cikin Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a volume na 12 sun yi magana akan wasa'il na karantarwa.
Wannan matsala sun amsa mai kama da ita a namba na 111 da 112, cewa ba daidai ba ne mutum ya koya wa kansa, musamman ma da kace in ya iya haɗa baki. Inda ce mun kai ya haddace izu 30 gaban malami lafiyayyar hadda, kuma an koya masa yadda ake pronunciation, makharijul huruf, sai in ce to akwai sauƙi idan bayi da wani choice, sai ya nemi karatu na kaset irin na manyan malamai, Sheikh Mahmud Khalil Husari, wasu ma a bidiyo ne kana gani yadda bakin su ke furta harafin, sai ka koya. Amma tun da kuka ce hada baki, to wannan asali dan uwana ne, dan dagaji ne, dan da almajiri ne, gardi ne iri na mai koya. To kaga anan tun da almajiri ne, a ka'ida bai halatta ba. Don me dalili? Ai a duk duniya ba mai fasaha, babu ɗan gata, babu wanda Allah ya kare shi daga kuskure a ƙur'ani irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka koya masa aka yi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wani sura kenan? Suratul Qiyama, aya ta nawa? Aya ta 16 da 17 da 18 da 19. Kaga a nan gurin Allah da kansa, annabi yana koya masa Qur'ani sai a ce kar ka riƙa gaggawa kana karkada harshenka, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, dan gaggawan karɓan wahayi, saboda yana dokin wahayi. In an ka yana yi da sauri, sai a ce ayi a hankali. A shekenan wannan ladubba ne na koyon Qur'ani. To in dai fiyayyen halitta da Allah ya aiko shi bai ba shi Qur'anin kawai haka je ka karanta ka koya wa kanka ba, aka ɗauki 23 years ana turo mala'ika Jibril takanas ta sama ya kawo masa. To ai ka san lalle ku akwai buƙatar a koya wa mutum. Kuma ya ce lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ai fattabi qira'atana ne, ka riƙa bin karatunmu. Kaga sai an karanta yake maimaitawa. Kuma sai ce thumma inna alaina bayana, sannan kuma haƙƙinmu ne mu maka bayanin me muka saukar. Wannan kuma yake ƙara bayyana duk duniya ba wanda ya ce wai shi da kansa zai koyi Ƙur'ani ba a koya masa ba. Shi yasa duk abin da ka kawo sabuwar fahimta a Ƙur'ani sai mu ce waye malaminka? In ka zo ka ce mu riƙe Ƙur'ani kar mu bi maganganun manzo Allah, sai mu ce to waye malaminka da ya koya maka? Bari mu ga isnadin wannan daga kanka har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a koyon Qur'ani sai an bi yadda fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya fassara. Shekaransa 23 yana fassarawa. In ka ce kar mu ɗauki hadisansa, sai mu ce maka to ina maganganun da ya mun ajiye wannan ɗin, to kawo maganganun da ya 23 years. Dan ba mutumin da zai 23 years yana harka ce ba maganganunsa. Wanda suka shugabanci Najeriya tun 1960 akwai maganganunsu. To ya za a ce shi ya yi 23 years da waɗannan aminai sahabbai sama da mutum 110,000 ko ba maganganunsa? In akwai to a kawo su mu gansu. Za ka ƙur'ani ana koya wa mutum, ka dage a koya maka. In wurin da kake nesa ne, to ka riƙa bibiyan kasusuwa na malamai a koya. Na farko za a koya maka ladabin karanta shi, za a koya maka ladabin zama a wurin karatun Ƙur'ani. Mu a tsangaya muka tashi, zaman riƙe allo ma sai an koya maka. In ka je tsangaya da fara koyon riƙe allo, in ka koyi hada baki, alu an baki wa uzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lan jaye shimbiyarwa ya tsama hannu ara ba su mi ara alu lallan haƙuri alu lamara hakare min jaye nu'ara alu lamara hakare min jaye alu lan jaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje. In ka koyi harufa, za a fara daura maka baki a allo. To a wannan lokacin sai an koya maka yadda ake riƙe allo, ya ake rubutu, ina ake riƙe tawada, alkalami sai an koya maka ya ake riƙe alkalami. Kuma ka zo ka koyi yadda ake fere alkalami. A ran ka ga wani yanka a nan kato a hannuna, to wannan na fere alkalami ne. Haka za ka riƙe icen, sai ka riƙe reza, haka kake fere. To a nan ne ina ƙarami na je na farka hannuna, shi yasa ba na manta da taban. Misali nake, duk wannan sai an koya maka. To in kace kawai zaka zauna ka ta hada baki saboda kai gwanin hada baki, sai ka je baka bambance ha babba da ha saɓe, baka bambance sinun da sadun. Duk waɗannan abubuwan sai an koya maka. In ka tambayi su a ran ma makharijul huruf yana cin abin da ke ba su wahala, musamman su gogaggu a musabaka. So duk sai an koya maka. Allah ya sa mu koya cikin alheri.
Sai ma da tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yace Allah ya ƙara wa malam ikhlasi.
Amin ya hayyu ya qayyum, ina godiya sosai.
Yace tambaya ta ita ce, kasancewar Suratul Tauba ba a fara karanta ta da basmala.
To ya abin zai kasance idan mai karatu ya kwana a tsakiyar sura kuma ya dawo zai ɗauka zai ci gaba da karatun? Shin zai yi basmala ne ko ya karanta ta ba tare da basmala ba?
Arama, wannan tambayar ta gace ku ne gwanaye, mu gardawa ne, mu 'yan almajirai ne. Arama, bismillah. Akwai littafin Adabu Hamalatil Qur'an a namba na 100. Sannan akwai koda Liqa Babil Maftu, Ibn Uthaymin rahimahullah ya yi magana akai, amma volume na farko ne ya magana akan matsala din, namba na 177, cewa abin da ke da muhimmanci ga wanda zai fara farkon sura na ƙur'ani shine ya yi isti'aza, bayan nan sai ya basmala, bismillah, a'udhu billahi da bismillah sai ya fara. Amma ga wanda zai datsi tsakiyan ƙur'ani, tsakiya, shi isti'aza ne a kansa, daman ba maganan basmala. Shi basmala a kansa idan ya kawai ƙari ya yi, wanda babu laifi idan ya yi bismillah, amma ba dogaro da wancan hadisi da bai inganta ba, kawai dogaro da cewa fiyayyen halitta yakan fara ayyukan alkhairi da me? Da basmala. So wannan bai keɓanta da Suratu Tauba ko waninta ba. A farkonta ba a basmala don ba ta sauka da shi ba. Tsakanin Anfal da Tauba ko Suratu Bara'a ko Tauba ba bismillah a nan. Shi yasa lokacin jam'ul Qur'an zamanin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, da ya saka ido ya tabbatar ba a rubuta basmala ba, don fiyayyen halitta baya karanta da basmala, tare da cewa surori ne guda biyu masu cin gashin kansu. So kaga babu. Amma in a cikin sura za a fara karatun fa, ana iya ko ba iya yi? Na'am, ana iya yi. A magana mafi inganci ana iya. Amma kuma fara yin basmala a karatun cikin sura, ko da yau inda za mu tashi a tafsiri ne, in aran ma isti'aza ba sai ya basmala ba, don ba farkon sura ba ne. Don abin da Allah ya dora mana a lokacin karatun Qur'ani ce mana yayi: wa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Wani sura? Suratul Nahl, aya ta nawa? Aya ta 98. Sai ce kaga ku nemi tsarin Allah. So isti'aza ita ce ma'amura inda qira'atul Qur'an a farko da tsakiya da ko ina. Amma basmala, abin da ya tabbata a farkon sura ne basmala ya tabbata, nan ma banda Suratul Tauba. Amma in mutum kuma yi bismillah, a magana mafi inganci yin hakan ba kuskure ba ne, amma ba abu ne da ka dora a kansa sai yayi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, bismillah. Muna cikin Suratul Nisa'i, sura ta huɗu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Za mu tashi, idan zan tuna daidai, kan aya ta huɗu ne insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Ku ba wa mata sadaƙinsu a cikin halin jin daɗi. Fa in tibuna lakum an shay'in minhu, idan suka Sayyare muku wani abu, suka yafe muku wani abu, suka ba ku discount a cikin sadakin, Allah ya ce fakuluhu, to ku je ku ci wannan, hani'an, da daɗin tauna, mari'a, da kuma jin daɗi bayan an tauna ɗin. Wannan aya na magana ne akan abin da ya shafi aure, wato conditions, sharuɗa da suke wajibi idan za a yi aure tsakanin mace da namiji. Daga cikin abin da shari'a ta wajabta a lokacin aure shine ba da sadaki. Sadaki a magana mafi inganci wajibi ne a bawa mace. Yana iya yiwa kadara, yana iya yiwa kuma ya zama kuɗi ne. Idan aka ɗauki mashin ko mota a matsayin sadaki aka bayar, yayi, ba sai kuɗi cash ba. Amma mu 'yan Najeriya mun fi saba da kuɗi cash, amma waɗanda suke Kanuri kuma sun fi ba da sisin gold. So kowanne da irin nasu. A wasu ɓangare kuma na Fulani ana ba da kuɗi har da dabbar kiwo, ko a ba da saniya, ko a ba da wata tinkiya, ko a ba da wata akuya bayan an ba da kuɗi. So duk wanda za ka ga a cikin sadakin culture tana iya shiga, a duba menene a culture ake so a bayar, sai a bayar. Duk wanda aka bayar a matsayin sadaki, a magana mafi inganci yayi. A kuma nassosi ya tabbata idan babu waɗannan, ko da wani hidima aka yi na karantarwa ko abin da ya kama da haka a matsayin sadaki, duka yana iya yiwa a karɓe shi a matsayin sadaki ɗin. Mafhum? Tayyib. Don haka idan za a yi aure, daga cikin abubuwan da suke sharuɗa muhimmai shine akwai sadaki. Sadaki wajibi a bayar. A yanzu saboda zamani na cututtuka, yin medical test iya da muhimmanci, don akwai cututtukan da ke haramta zaman lafiyayye da marar lafiya, kamar yanzu HIV AIDS a babin misali, hepatitis B misali, da makamantansu. Waɗannan abubuwa ne da suke da muhimmanci a tabbatar ɗaya bai da shi, kada ya je ya sa wa ɗaya. Ana yin aure ne don a albarka a kuma hayayyaba. In aka yi wasa kuma sai a ji zama sanadin barin duniyar gaba ɗaya. To ba manufar shari'a shine a sa wa juna cututtuka ba. Matsayin shari'a a taimaki juna, a zauna cikin amana, sannan kuma in Allah ya sa da rabo a hayayyafa. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a. Wannan ma daga ata ne, ba daga ata ba. Ata bi ma'ana a'ata, ku ba wa mata. Annisa shine iya nufin azzaujat. Azzaujat shi ake nufi, tare da cewa asalin harshen Larabci da yake standard, zaujun namiji ne, zaujin mace ce. Asali standard harshen Larabci haka yake nufi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Bai ce zaujatahu ba, bai ce kuma zaujataha ba, sai ce zaujaha, kuma mace ake nufi. Don haka asalin standard Larabci sunan namiji da mace ɗaya ne, zaujun ne, babu wannan ta marbuɗa ɗin. Wanda suka fara sa ta marbuɗa su ne malaman fara'id, wato malaman raba gado. In sun zo suna jadwali, wato timetable na raba gado, ga column na miji, ga na mata, ga na 'ya'ya maza, ga na mata, ga na uwa, ga na uba, suka sa zaujin mace, zaujin mace, namiji, sai a samu rudani. Sai suka fara saka wannan ta'un din. In sun ce zaujin namiji, sai su ce zaujatun mace, don su bambance namiji da mace. Amma ba wai asali haka ya zo a cikin Larabcin ba. Mafhum? Tayyib. Don haka asali an ce annisa a wurin shine bi ma'ana azwaj, mata. In ka dama ka ce zaujat, saboda wancan a ɓangaren zaujatun ɗaya, zaujatun ya zama jam'ul mu'annathi salim a wurin malaman nahawu, sai ya zama akan ginin malaman fara'id kenan. Allah ya ce to ku ba wa matanku saduqatuhinna. Kalmar saduqa, saduqa shine mufradi a jam'i, saduqatihinna, ku ba su sadaƙoƙinsu, wato matan suna da yawa, kowanne a bata nata. Mufradinsa menene? Saduqatun ne. Saduqatun, saduqatun shine asalin mufradin. Kuma saduqatin an same shi daga kalmar sidik ne, na gaskiya. Me yasa aka kira wannan kuɗin sadaki da gaskiya? Malamai suka ce saboda shi din sidiqu talib ne li zaujatihi. Idan har ka yadda ka bayar, to ana ga da gaske kake, kana so ka yi auren. Duk wanda ya shirya yin aure to yana ba da sadaki. Shi yasa irin gayun yanzu 'yan duniya zai je wajen ta hira.
A yi ta taɗi, ya yi ta lankwashewa, ya tafi da iPhone 15 ko nawa ko 17 ma Pro, amma watakila na aro ne, wai har hayansa ana yi, ana karɓar rent. Daga ta je ta ce to a gida an ce ka iso, to wani daga ranar shine haza firaqu baini wa bainaki, baya ƙara dawowa. Don daman ba auren ya zo ba, lokaci ne ya masa yawa, bai san me zai da shi ba, sai yake zuwa wurin taɓata lokaci. Gayu da yawa daga an ce a iso a fara maganan aure, sadaki, wallahi daga nan suke watsewa, sai ga yayi disappearing gaba ɗaya, ya ɓace. Ya ce yayi na layi wajen wance je aka ce ya matso, daga nan yayi me? Ya ce shikenan kawai sai na yi kusufi, wai yayi kusufi, ba ruwansa yanzu ba za a ƙara ganinsa ba. To shi yasa duk wanda yadda aka ce ba da sadaki ya bayar, to da gaske yake nema. Amma wanda aka ce iso aka neme shi aka rasa, daman menene? Daman ba da gaske ya zo shi ba. Mai zuwa da gaskiya baya wasa. An ce ka turo magabatan ka su zo a yi magana a gida, an ce a zo a yi magana, to da gaggawa sai ce a to ai abu ya yi kyau, abu ya zo da sauƙi. Amma dan duniya zai ce to bari mu je za a yi shawari, ai akwai babban kawun jikan kawun babana bai dawo ba, ya je kaza, sai ya dawo. Daga nan sai ya canja layin waya, ba a ba samun sa, sai a ji shi can ya ƙetare can bayan kasuwa, ya tafi wajen wata, ita ma zai je bata mata lokaci. To yasa aka kira shi da sadaki gaskiya, wato alamar gaskiyar neman aure ne. Mafhum? Don haka ku ba wa mata sadakin su. Wa ake gaya su ba da sadakin a nan wurin? Jinsin ɓangaren mutane biyu ne. Ɓangare na farko shine mijin da zai aure, haƙƙin sadaki a kansa ne. Sai Allah ya ce ku ba wa mata sadakinsu, wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Nihila ɗin nan shine atiyatun tayyibatun fi nufusikum, shine wata kyauta ce mai daɗi a rai. Duk lokacin da zaka ba da sadaki sai ka ji baka son bayarwa, to inda hali ka sake istikhara akan maganan auren. In dai kana haƙiƙanin ƙaunan mace na haƙiƙa, daga an ce kawo sadaki, wallahi ko baka da shi baka jin ranka ya ɓaci, sai ka ji ashe aikin ya zo ƙarshe, wannan hidimar insha Allah ta zo ƙarshe. To sai ga cikin daɗi kake cire sadakin ka bayar. Bare ma irin sadaki a garuruwan mu da ke arha, bulus ne, bulus. Har yanzu ana auren mata a naira 200,000, 300, 400, 500, miliyan 1. Ai kaga bulus ne, har ga Allah bulus ne. Eh, ku yadda arha ce. Akwai ɗalibin da na karantar da shi a Jami'atul Islamiyya, Jami'ar Musulunci ta Madina, ya yi karatun kwamfuta a gabana. Na karantar da shi akalla shekara 2. Bai kai sati ba muke kiran, yake gaya mun ya yi aure. Na masa addu'a ta aure, kuma yana bani haƙuri, bai samu ya gayyace ni ba don kada ya takura mun, saboda wasu daga cikin ɗaliban da na karantar da abokanan aiki, in suka gayyace ni har Saudiya ina zuwa a yi auren da ni, a yi walima, saboda alaƙa da take tsakani tana da matuƙar kyau. Wasu ma colleagues ne za su aurar da 'ya'yansu, nakan yi ƙoƙari na halatta. Ko kwanan nan akwai abokinmu Professor Ahmad Khidir, ɗansa ya yi aure a watannin nan, na samu na je, sai ban haƙuri. Sai in ce nawa ka bayar sadaki? Sai ya ce mun ya ba da sadakin riyal 100,000. Riyal 100,000 akalla shine naira miliyan 38 zuwa naira miliyan 40. Na ga wani gardi ya gyara zama ta can gurin, ya firgita. Wani gardi ga can ya To wannan sadaki ne, banda kama hayan gida. Idan zai kama hayan gida 2 bedroom a cikin misali Riyadh ko a cikin Jidda, yana bukatan kuɗin da ba zai gaza riyal kuma kamar 40,000 ba a shekara ɗaya ko abin da ya kama da haka. Banda wannan kuma haƙƙin kayan ɗaki a kansa ne. Za a saka shi ne, kujeru shi ne, fridge shi ne, labule da za a saka a gidan duka a kansa yake, kafet na gidan a kansa yake. Amma mu har a yanzu mutanenmu sun yi dabarbaru, sun ƙeƙashe, sun yi shuru, sai su bar uban yarinya da shi. Wai gado shi zai kawo, kujeru shi zai kawo, fridge shi zai kawo, kafet shi zai kawo, labule shi zai saka. La ilaha illallah. Wallahi bulus ake ci a Najeriya.
Shi yasa in za a yi aure a yanzu, mafiya yawa iyayen mace sun fi shan wahala fiye da kan iyayen, fiye da maza din. Shi sai ba da sadaki, ya je dan yi wasu akwatunansa haka, dan ƙwaya uku, huɗu, biyar, shida, ya dan haɗa, ya dan kukkulle, ya yi da barbaru, sai kai, sai kuma ya kasa ya tsare, sai ga wani haka yana jira a ga masa. Wai gidan da ya kama labulan ba sai an banza masa. Kai, muna da kan bulus a nan wurin. So gara a sani cewa wannan asali haƙƙin miji ne, ba haƙƙin iyayen mace ba, haƙƙinta ba ne, haƙƙinka ne. Na ga aran mama karya. Haƙƙi ne na miji, ba haƙƙin iyayen mace ba ne. Idan miji bai da wadata, ba laifi ba ne iyayen iyali su taimaka su yi. Idan suka yi ababin taimako, to shi kuma sai ya yi godiya sosai, don shi aka tallafawa. Don a harkan aure ana buƙatan taimakekeniya. Aure ba abin a ƙora juna ba ne, abin a rufa wa juna asiri ne. Amma matsayar da muke ɗauka, ka yi ka je ka turnike, ka kai sadakinka 200,000, ka zo ka wani matsaya kan muna jira su sa date. Wai sai ga haka, wai yana jira a sa date da 200,000nsa da tsabar barazana. Ai bulus ake kwasa a nan wurin. Shi yasa iyayen 'ya'ya mata sai a gane. Ina ba ku satan an sago. Na ga wani gauro ma abin ya duk jikinsa ya mutu. Babu laifi wanda yake mai ƙaramin ƙarfi a taimaka masa, yana da kyau. So da haka abin da ake faɗa a nan, wa atun nisa sadaqatihinna sadaqatuhinna nihila, magana ake akan ainihin shi mai aure in zai ba da sadakin ya bayar nihila. Nihila shine ya ba da wannan kyauta din yana cikin farin ciki da jin daɗi. Kar ka riƙa bayarwa cewa kana ni wallahi na takura, yanzu an ce sai an ba da 250,000, an yi kaza da kaza, yana ta turnike. To wannan ba sadaki ba ne. Shi sadaki ana son zaka bayar, ka riƙa bayarwa da excitement da murna. Nawa ake buƙata? Eh, sun ce ka ba da 300, a ce yau ake so ko gobe? Ana son cash ne ko transfer? To in za ka yi alamar kana nihila, in an ce a kawo cash, sai ka je ka nemo sabin kuɗi, ba wai tsofi da aka hahhada na wajen cinikin mahauta. In akwai mahauci ya yafe mini. Wata ne wata kuɗin ma za ka ga jini jinin fawa ne a jikinta na yankan nama. A'a, ka je ka nemo irin mint ɗin nan sabi kar, daga an gani sai a ce wannan nihila ne. Sabi in ka kawo su, a samu wata 'yar ƙaramar jaka a saka su a ciki, a rufe, a jazib, a hada, sai a ɗauka sai a kai su a ciki. Ba wai a wangala suke kamar saiwar doya ba. Duk wanda ya gani ya san shine nihila. Wato duk wanda ya ga bayarwa haka, wanda aka aiko ka ba da sadaki, ana ce aka sadaki, sai ka dan yi murmushi ka ce to alhamdulillah, abin da ya zo ƙarshe. To ya shiga cikin nihila. Lokacin da ka kawo cash zaka ba wasu aran masu kai, sai ka zo kana assalamu alaikum aran ma, ga kuɗin an kawo. To shine fa nihila. Wato duk wanda ya ganka a harkar ya ga wani farin ciki da murna, ya gane kana ɗokin abin. Ai ba karya za a baka ba, mutum za a baka. In kai sa'a ma watakila mahaddaciyar Qur'ani ce, ko kuma da digirin ta, watakila ma medicine ta yi, ko kuma wata injiniya ce, ko babban lauya, ko accountant, ko wata masanar tattalin arziki ne. She kai ma duk da haka ko nawa ka bayar, bulus aka baka. Shi yasa aka ce nihila. So idan za ku bayar, ku ba da sadakin nan nihila. Sannan na biyu, haka wanda aka ba da sadakin a hannunsa shine waliyinta, babanta ko wanta ko babbanta ko kawunta ko wani aminin baba da yake jagoranta. To shi din ma idan ya karɓi sadakin, ana so a kira ta a bata ne, nata ne. Ba wai a saka sadakin a cikin kayan ɗakinta ba, a'a, shi wannan sadakin nata ne, halak ne malak. Za a ɗauke su tsagwaransu ne a kira ta a ce gashi. So shi ma in zai miƙa mata sai miƙa nihila, yana murmushi, sai a zo ina wance take, gashi ku bata, shine nihila. Kai miji ka kai nihila, mai karɓa ya ba da shi ma menene? Nihila. Mafhum? Sannan shi sadaki a ka'ida tausasa shin babu laifi, don akwai hadisin da ya kira khairun nisa aisaruhu. Hadisin iya Sahihul Jami, hadisi ne na 3,300. Don haka hadisi ne da yake ingantacce. Kuma an samu iyalan fiyayyen halitta da 'ya'ya a lokacin sadakinsu range ɗinsa kamar wajen ukiya 12 ne. So kula ga wannan, idan har miji ba mai walakanci ba ne, to sauwaƙa masa aure yana da muhimmanci. Amma hatsarin da muka shiga shine arahan aure a Najeriya ya sa kuma shika ya zama mai araha.
In yau za ka yi research, ka je ka yi bincike, ka ɗauki gari ɗaya kamar state capital, cikin garin Maiduguri ko cikin Damaturu ko cikin Bauchi ko cikin Gombe ko cikin Jalingo ko cikin Yola Jimeta ko cikin Kano ko cikin Jigawa ko Kaduna ko cikin Gusau ko Katsina ko cikin Sokoto ko Birnin Kebbi ko cikin Minna ko abin da ya kama da haka ko cikin Ilorin, ka je ka ɗauki adadin auren da ake kulla da shikan. In ba a yi sa'a ba sai kaga suna kusan 50-50. Shine babbar fitinar da muke ciki, ba mu da haƙurin zaman aure. Daga cikin dalilin yawan shika, ɗaya daga cikin dalilan shine auren yayi arha da yawa. Ka haɗa kayanka maybe na ɗan miliyan 1 ko miliyan 2, sadakin 200,000, iyayenta sun je sun yi bashi, amfanin gona sun sayar, wata mahaifiyar sai ta je ƙauye ta sai da dabbobinta take haɗawa a zo a kawo maka sabon gado, sabin kujeru, sabon kafet ko leda, buta ma sabuwa ne, hatta cokali sabo kar ake kawo maka, talabijin da sabon remote control. Tun da babarka ta haife ka baka taba ganin wannan ba a rayuwarka. Komai sabo. Maimakon ka riƙe abun bayan iyali ka samu uwar ɗaki, shi kuma namiji da yake ba ɗan goyo da zani ba lokaci wani lokaci shikenan kuma sai ya ce to wannan ba mai dalili kawai daga yansa sai ce shi yayi shika, sai ya ƙara auro wata. Haƙuri akan aure yayi ƙaranci. Daga cikin dalili na farko arahan aure, na biyu ƙarancin tarbiyya, na uku ba mu da tarbiyyar haƙuri, na huɗu rashin karatun addini, na biyar rashin sanin ƙimar ɗan adam. Duk duniya babu wanda bayi da kasawa. In ka auri mace dole ka gaya maka akwai ran da za ta yi daidai, akwai ran da za ta yi kuskure. Shikenan sai ku zauna a haka kai ta haƙuri da ita. Amma kalca na abu kaɗan a yi shika ba siffa ce da ta dace ba. Shika ya halatta, amma kada a yi shi sai tura ta kai bango. Wa atun nisa a saduqatihinna nihila, ku ba su wannan sadaki din nihila, atiya tayyiba fi nufusikum, rayukan ku na jin daɗi lokacin bayarwa. Allah ya ce fa in tibuna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu. Idan iyalan naku da aka ba da sadakin sai tibuna lakum, sai suka sarayar muku wani ɓangare suka yafe muku, to fakuluhu, ya halatta ku ci wannan abun. Misali, kana da ƙaramin ƙarfi, nawa ne sadaki? Sai babanta ya ce a kawo miliyan 1. Sai ta ji labari, sai ta ɗauki mataki ɗayan biyu. Na farko, gabannin a bayan sai aka shawarce ta sadakinta. Ya halatta a shawarci mace akan sadaki. Sai ta ce ni ina ga tun da mai ƙaramin ƙarfi ne, yanzu ya gama NYSC sa, ya zo dai ɗan da barbaru yake yi, ɗan alawansu sun safa 40,000 zuwa 50 ne, ni ina ga ɗan sawaga masa ko da 200,000 mana ko 300. Shine fa in tibuna lakum. To a nan idan suka ce a rage din, to a rage, dan daman nasu ne, su suke da iko a kai. Na biyu, tana iya bari sai an kawo sadakin miliyan 1 ne an bayar, 500,000 an bayar, abin da ya kama da haka. Tana zuwa ya sai ɗauko gurin, sai da ce to mai gida, ga sadakin da ka bayar, na san yadda kai ta buga buga a yi auren nan, a ciki da Allah na mayar maka da rabi. Sai ta mayar maka da rabin sadakin. To a nan fakuluhu hani'an mari'a. Hani'an shine daɗin tauna, ku tauna cikin jin daɗi. Mari'a kuma bayan kun kammala cin kuma shashe bakinku da daɗi. Ka san in ka ji daɗi kana biyo bayansa da daɗi. Ko ka ce fakuluhu, ku ci, hani'an da daɗin ainihin tauna, mari'a da daɗin haɗiya. So a nan wurin ya halatta ta rage. Mace tana iya sadaukar da wani ɓangare na sadaki, shine fa in tibuna lakum. In sun yafe muku wani abu daga cikinsa, to ya halatta ku ci wani ɓangare. Kuma na san akwai mazajen da suke aure mata su rage musu sadakin. Akwai wanda ce ita ba ta ma son sadakin na kuɗi, ni ina son abun kaza da kaza da kaza ne mai sauƙi. Wata kuma za a ba da sadakin da ce a kaza da ka bayar ga naira 100,000 na miyar maka. So duk wannan ya halatta. So iya daga cikin tausayawa, saboda in an yi aure da tausayi, to ko a lokacin hidiman auren ba a so a ƙura juna, ana sauwaƙa wa juna ne. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kamar yadda yake cikin suratul Rum aya ta 21. Karkashin wannan wa atun nisa sadaqatihinna nihila, a ka'ida kuma sadaki mu kiyaye, ba sayan mace aka yi ba. Mu kiyaye, Kar ka ɗauka ka ba da kuɗi yanzu ka siyo ta, ba yadda ka je ka siyo wayar kan nan da take hannu haka ka saye ta ba, ba haka ba ne. Ka'ida shi wannan kuɗi ne da ake kiransa na wato kamar symbol ne of honor and respect, wato wani alama ne na girmamawa da mutuntawa. Girmamawa da me? Da mutuntawa, ba sayanta ba ne. Wani symbol ne na girmamawa da mutuntawa wanda zai iya halattar maka zamantakewa da keɓantuwa tare da ita. Wannan shine. Kuma sadaki ana iya bayarwa ga mace wacce take ya, ana iya bayarwa ga musulma, ana iya ba wa ahalul kitabi, ana iya yin hidima na aiki ko wani abu a matsayin sadaki. Ɗaya ko biyu a ƙur'ani da za su taimaka mu fahimci wannan ko?
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Jazakumullahu khaira. Aran ma ba mu misalai guda biyu. Na farko akan auren ahlul kitabi da Allah ya ce a ba su ujur ɗinsu ko? Suratul Ma'ida aya ta 5. Na biyu kuma cikin kissar Annabi Musa da ‘ya'yan Annabi Shu'aibu a cikin ɗaya daga cikin maganganun malaman tafsiri. Wannan zai zama cikin Suratul Qasas ko? Aya ta 27. A nan wurin kuma kaga a na farko kuɗi ne ujura hunna na Ma'ida, a wannan kuma hidima ne na shekara 8. Sai ce amma in ka cika zuwa shekara 10 daga gare ka ne, ni ba ni son in takura maka, kuma za ka same ni insha Allahu ta'ala mai haƙuri. Duk ɗaya daga cikin ajalai na guda biyu da ka ɗauka ya mini. Shi ne fa'in atmamta asharan famin indika, daga gare ka ne. So kaga a nan shi malamai suke cewa ana iya yin hidima a matsayin sadaki. Babanta ya ce ko ka yi mata hidima a gonarta na shekara 8, ko kuma za ka ba da kuɗi kaza sannan za ka zo ka taimaka shi masa sharan gona na wata ɗaya, shi kuma wannan nasa ne. Malamai suka ce in ta amince baban ya sanya sharaɗin za ka je sharan gona na wata guda, to idan da amincewarta aka yi to a nan ya halatta. Amma sai da me? Sai da amincewarta. A da idan aka yi aure a ƙauye, ai daman automatically gonan father illan ka ai gonan babanka ne. So dole ka riƙa dan zuwa aiki kana taimakawa daga lokaci zuwa lokaci. Yanzu ne birnanci ya mai da mutane yan duniya. Wani ya je falon sirkin ma kujera yake hawa ya zauna sai ya harɗa kafa. Ka san yanzu mutane yan duniya ne. Mutum a falon sirkinsa sai hau kujera yana ji wai shi wani ne. Ai rasar kunyar yanzu ta yi yawa. Allah dai shi sa mu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ya ce wala tu'tu sufaha, kada ku ba wa wawaye amwalakum allati. Ana iya karanta da cewa wala tu'tu sufaha amwalakum, ana iya kuma ɗauki hanza ɗaya a ce wala tu'tu sufaha amwalakum, sai a haɗe.
Waɗannan duka kira'o'i guda biyu sun tabbata daga bakin manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. Don haka kada ku ba wa wawaye amwalakumul lati, dukiyoyin nan wacce ja'ala Allahu lakum qiyama, wanda Allah ya sa kuka zama ku ne masu kula da ita. Warzuquhum fiha, ku riƙa azurta su a ciki, shine ciyar da su abinci da magani da kuɗin makaranta. Waksuhum, ku riƙa tufatar da su daga cikin kuɗinsu in ku ba ku da halin yi musu, fi sabilillahi. Wa qulu lahum, ku riƙa gaya musu qaulan ma'rufa, magana mai daɗi, in sun nemi ku ba su dukkan dukiyarsu, ku kuma kuna ga hankalinsu bai kai a ba su duka ba. Wala tu'tu, wannan ma na daga cikin tu'tu daga kalmar ata ne, ba ata ba ne. Bi ma'ana wala tu'tu, kada ku ba wa sufaha. Sufaha jam'i ne na safihun. Safihun kuma shine wanda yake kaman a ce wawa. A rama za ka nema mana kalmar a ƙur'ani ko da misali ɗaya?
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, zai zama Suratul Baqara kenan, aya ta 130. Allah ya ce babu wanda zai kyaman tafarkin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai dai wanda yake wawa. Shine wanda ya wautar da kansa, ya mai da kansa wawa. Me dalili? Wala qad istafainahu fid dunya. Ai Annabi Ibrahim a duniya ma zababbe ne. Ka duba annabawa ƴaƴansa kada ya kasan ba na banza ba ne, na musamman ne a wurin Allah. Kuma a lahira iya cikin salihai. So daka sai Allah ya ce safiha. So kalmar safiha, safiha ala wazani fa'ila, sufaha a fu'ala a shine mizanin asaraf. So daka jam'in wawaye sai a ce sufaha. A nan an kira marayu da wawaye. Abinda ake nufi, maraya ƙarami da babansa ya rasu bai balaga ba. Ba an faɗa don a walakantar da shi ba ne, don kai da kake kula da shi ka gane kana riƙe da wawa ne. Ma'anan wawa kuma shine wanda bai kai ya iya taking decision mai kyau wa kansa ba, mutumin da kuma bai iya sarrafa harkokinsa sai an sarrafa masa. So ana baka haƙuri ne kai bai kula da shi, sai aka kira shi da wauta don ana maka cewa kula da shi da dukiyarsa sai ka yi haƙuri. Ka gane cewa kana tare da yaro ƙarami ne, wawa ne. Don me? Don kai ka yi juriya wajen zama da su. Rike dukiyoyin maraya na da wahala, saboda wata za a zo a ce maka sai ka bayar, ka ce ku yi haƙuri, in an bayar za a lalata. A'a, mu ba mu yadda ba, ka ce a'a. Wata ran sai a kawo shirme a ce a yi da kuɗin, sai ka ɗauki lokaci ka yi ta bayanin ba haka ake ba, bai dace ba, a wannan shirmen bai dace a kashe wannan kuɗin ba. Maraya yana da kuɗi miliyan 5 a hannunka, an ce ka ba da miliyan 2 za a masa ɗinkin azumi, an nemi a zauna lafiya? In ba ka da haƙuri sai a bata maka rai. To ai kuɗinmu ne, ai ka bashi shi, an ce a bashi, sai an bashi miliyan 2 na ɗinki. Kada ranka ya ɓaci, da wawa kake dealing. In kai ma ka biye, to zo ku ɗauki kuɗin ku, to kai ma ka zama me? Aran ma ya faɗa, kun ji, ni ban faɗa ba ko? Shi aran, wala aran ma ne faɗa, kun ji. Kai ma ka zama abin da ya faɗa, amma ni na ki faɗa, amma aran ma baki zai faɗa. So ni dai baki na alaikum, amma dai aran ma ya faɗa. Shikenan, kun gane ko? Sai aka ce masa wawa don a nuna maka kula da dukiyar marayu sai kana da haƙuri. In babu ba zai yiwu ba. A kawo maka shirme ka ce sai ka ba da kuɗin, wata ran ma sai a zarge ka, mu fa kuɗin nan mun ga bai ƙaru ba, ni kuɗin nan muna so a mana bayanin ya ake da shi. Da Allah kan ranka ya ɓaci, kana dealing da wawaye ne. A haka ne, ba ku gane ba, to ku zo na yi bayani. Ai gara a yi tambaya, duk abin da aka yi tambaya ai mai sauƙi ne. Da Allah kada ranka ya ɓaci, ibada kake yi. Duk yadda aka yi ƙoƙarin a zarge ka, a nuna kasawarka, don Allah kai haƙuri, ibada ce. Jama'a, a kacaniyar duniya ma fa ana ɓata rai. Kana son tim ɗin ƙwallo, kai ɗan Barcelona ne ko Madrid ko Manchester United ko City, sai a je a ciko a wani wasa kuma a bata maka rai. To a shirme ma ranka ya ɓaci, bare a kula da maraya? Abin da kake ibada ne, ai sai ka yi haƙuri, kada ranka ya ɓaci. Shi yasa Allah ya kira su da wauta don mu yi haƙuri wajen juriya da su. Ko raba gado ne, in baka da haƙuri, in an ka dukiyar marayu, musamman in ya zama ɗakuna da yawa ne da yara ƙanana, sai ka yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba za ka iya ba. Komai ka faɗa sai an ce ba a yarda da shi ba, sai kai ta rarrashin su kana ba da haƙuri. Shi yasa Allah ya ce in aka baka dukiyar maraya ka kula da ita bayan babansa ya rasu, To kada ku ba su wannan dukiya din. Wala tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum alayhi ja'ala Allahu lakum qiyama. Kada ku ba su dukiyoyin ku nan da Allah ya dora ku akai. Daraja da za ka gane a nan, Allah ta'ala sai ce shi ya dora ka akan dukiyar maraya. Wato a zaɓe ka a ce ga kuɗin marayu su uku, ₦700,000, kai aka ba wa amana, ka kuma kula da su, wallahi zaɓen ka Allah ya yi. Shi yasa Allah ya ce Allah ya sanya ku. Ba kowa ake yi ba. Duk wanda kaga an neme shi, zo ka kula da dukiyar marayu, kula da harkokinsu da tarbiyyarsu, an gane shi mutumin kirki ne, mai rikon amana ne, adali ne. Inda ɗan duniya ne ko ɗan uwan mamacin ne, gudunsu ake, ba a neman sa. Kuma ka gane sa ka a harkar marayu zaɓen ka Allah ta'ala yayi. Shi yasa ya ce allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah sanya ku yayi a cikinta, so zaɓen ka aka yi. Kar mu gajiya a kula da marayu, kula da dukiyoyinsu, kula da harkokin makarantarsu, saɓanin da ke tsakaninsu na ɗaki da ɗaki. Kar mu gajiya, mu yi ta shiga awa 24 da Allah. Duk time da aka neme mu muje. In ma ba a neme mu muka ga barna, to mu garzaya mu je mu gyara barnan nan, saboda duk wanda ke shiga harkar marayu zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Warzuquhum fiha, Allah ya ce kuna iya azurta su da shi. Kai ba ka da wadata sosai da za ka iya taimaka marayu da abinci fi sabilillah, sai zama kuɗinsu ana juyawa, to dan abin da ya taso na abinci ana iya ciyar da su a cikin dukiyarsu in ta kama. A nan ma kar a yi almubozaranci. Biyan kuɗin asibiti ana iya yi, biyan kuɗin makaranta, sai ya zama akwai tsari da wannan ake musu. Shine warzuquhum fiha waksuhum. Sannan irin ɗan ɗinkin sallah ɗin nan, in ba ka da halin haɗa su da 'ya'yanka ka musu, to sai a musu ɗinki a cikin kuɗinsu. Amma kada kuma a je a yi ɗinki yawa, ka ce 'ya'yana daidai talaka ne, set biyu za a yi, su ma dai wannan marayu ne, bari mu musu gata, kuɗinsu ya kai miliyan 3, bari a musu ɗinki goma goma. Ai baka nemi zaman lafiya ba. Sai a duba gwargwadon abin da ya dace da arzikinsu da ba za a tauye wannan kuɗin da ke hannunka ba. Shine warzuquhum fiha waksuhum kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Duk inda suka zarge ku akan kuɗi, kar ku yi bakar magana. Allah ya ce ku gaya musu magana mai daɗi. Kuɗin mun nan fa mun ga ya ragu, Allah ya ku yi haƙuri, ai gara da kuka yi magana, kuɗi ba damuwa, zan muku bayanin yadda ya ragu, ga lissafin daman kuɗin da aka ban 700,000 ne, lokaci kaza an kashe 17,000, lokaci kaza an kashe 13,000, ya zama 30,000, lokaci kaza mun biya 20,000 makaranta, 50,000. To yadda aka yi ya ragu kenan daga 700,000 da 650,000. Shine ka faɗi magana mai daɗi, ko an zarge ka kada ranka ya ɓaci. A harkar duniya ma ana zargan mu muna haƙuri, bare harkar marayu. So ka yi haƙuri a kai. Shine wa ƙulu lahum ƙaulan ma'arufa, a faɗi magana mai daɗi, kada a yi bakar magana. In suka zo, mu a ba mu kuɗinmu, mu za mu riƙe kuɗinmu, mama su ta sako su a gaba. To hajiya, yaran kin nan, wane shekaransa 13, wane shekaransa 11, wane shekaransa 7, ta ya za su iya kula da wannan kuɗin? Hajiya, a yi haƙuri, kada rai ya ɓaci. A'a Alhaji, mu ka ba mu kuɗin mu. Haba malama, ai haƙuri mana, ai ni ma babansu ne. A'a, mu ba mu yadda da kai ba. To ni kuma na yadda da ku ai. Duk yadda aka yi, shine wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗi magana mai daɗi. Shi maraya da mahaifiya duk yadda suka yi ba a bakar magana, ba a yi. To mu alaka muke so mu yanke da kai. Subhanallah, haba malama, ni kuma wallahi ba na son alaka ta yanke, ai waɗannan ƴaƴana ne. Ko kin manta alaka na da wani wani ai makwabci na ne, ko wani aboki na ne, ko wani dan uwana ne, ta ya za a yi na so yanke? Waɗannan ai ƴaƴana ne. Ai wani maraya da nake ganin sa gashi nan, maraya Abdulsalam, ai bai da bambanci da ɗana da nake gani Ibrahim, ba su da bambanci. To sai ka faɗi magana mai daɗi. Duka wannan Ƙur'ani yana mana mentoring ɗinmu ne, wai ya gaya mana yadda ake dealing da su. Haƙuri ake yi, in ba haka ba mara haƙuri baya shiga harkan rabon gado da kuma kula da dukiyar marayu. In ba ka da haƙuri da kai tunani nesa, ba za ka iya ba. Duk yadda aka fusatar da kai, kar kai fushi. Duk yadda aka yi bakar magana, ka yi magana mai kyau. Za mu tashi gobe insha Allah wa butalul yatama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.